Za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi wato makarantu masu zaman kansu. Tattauna dangane da batun makarantu masu zaman kansu, wanda ganin yadda wato waɗannan makarantu sukan gallaza wa iyayen yara wajen abubuwan da suka shafi maganar wato biyan kuɗin makaranta da za su yi ƙarin kuɗi a kowane lokaci suka ga dama, da kuma batun sayen littattafan karatu da shi ma dole sai a ce ƙa'ida sai a makaranta, da batun sayen uniform sai a makaranta, da kuma abin nan da ake cewa wato non functional PTA, sun ƙi su bar ƙungiyar nan ta iyaye da malamai da na makarantu, wato da ƙungiyar SBMC da za su zauna, saboda kada su taka musu birki ko kuma kada su wato hana musu ruwa gudu. Sun fi son a bar su su ci karansu babu babbaka. To a cikin shirin yau insha Allahu za mu tattauna da wato Honorable Alhaji Baba Umar, wanda yake shine shugaban wato hukumar da ke kula da makarantu masu zaman kansu. Za mu ji shin ita wannan hukuma tasu suna aikinsu yadda ya kamata dangane da wato abin da ya shafi ilimin 'ya'yayenmu a waɗannan makarantu masu zaman kansu, da irin waɗannan tarin matsaloli da ake fuskanta a makarantu masu zaman kansu da kuma suke neman su dakushe kaifin makarantu na gwamnati. Insha Allahu za mu tattauna da shi, kuma ya iso wannan ɗaki namu na gabatar da shirye-shirye. Insha Allahu za mu duba mu ga yadda al'amuran ya wato za su kasance. Wato akwai Baba na hukuma wanda da shi ne muka saba gabatar muku da wannan wato shiri na Ina Muka Dosa.
Da masu sauraron mu, masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa. Muna fata an yi lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To alhamdulillah, kamar yadda na ga muku na ce babban wato sakataren zartarwa Malam Baba Umar shine shugaban ita wannan hukuma, wato da wakilinsa wanda yake shine director special services na ita wannan ma'aikata, Malam Mustapha Badawi Yahaya, shine za mu tattauna da shi mu ji shin a ina aka haihu a ragaya. Amma da farko bari mu gabatar da shi. Mu ne maka lale marhaban.
Assalamu alaikum.
Yawa, alaikum assalam wa rahmatullah. To director special services na ita wannan hukuma mai kula da makarantu masu zaman kansu, za mu so mu ji menene ma tukunna irin ayyukan da suka ta'allaka na wannan hukuma kafin mu shiga cikin irin abubuwan da suke kikikaka, mu ji kuma hanyoyin da kuke bi wajen ganin an warware irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta.
A'udhu billahi samir alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar, ni nake wakiltar shi babban sakatare na wannan hukuma, Kamar Baba Abubakar Umar. To ita wannan hukuma tamu asali da sashi ne ko department a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano wanda ke kula da makarantu masu zaman kansu da na sa kai. Amma ka san komai girma yake yana yawa. Da abin ya girma, gwamnati ta ga ya kamata a ce an ware hukuma musamman. Saboda haka a shekara ta 2014 sai majalisar jihar ta yi doka wadda ake kiranta Kano State Private and Voluntary Institution Board Law 2014, wadda ta ba wannan hukuma haƙƙi na yi rijista da kula da harkar makarantu da yi mata lasin da kuma kula da, tunda kun ga kamar makarantu na gwamnati akwai hukumar da take kula da, ana kula da manhaja da komai abin da ya shafi makaranta. To wannan sai zamanto kamar wani hybrid, wani abu ne da yake kamar hatsin bara ake cewa.
Bara, hatsin bara.
Shi mai makaranta ya gina makarantarsa, tunda dokar ƙasar da muke ciki free market economy ne, zai investing a komai, lafiya, asibiti, gona, komai zai investing. Amma yin investing saboda muhimmancin ilimin, gwamnati ba ta yi ta sa ido kawai ta baka ka je ka gina makaranta. So ko ka gina makaranta, gwamnati take da manhaja karatun da za a yi karatu da shi. Tunda a Kano ɗin ma, Kano ba ta yin manhaja karatu na ƙasa ake. Akwai hukuma da ake cewa NERDC, ita ke tsatsara abubuwan da ya kamata a ce kowane ɗalibi, in ka sami yaro a Oron, Akwa Ibom, ka samu wani a Ƙauran Namoda, in suna aji an ce suna JS1.
Ne duka abu ɗaya.
In ka tafi abu ɗaya su karanta. Kuma an zo za a yi jarabar WAEC ko NECO.
NECO, eh.
Ba wanda za a zo ko dan yana Nigerian Tulip ko shi yana Gama Secondary School Daɗin Kowa a ce jaraba su jaraba ɗaya za su yi. To saboda haka wannan hukumar take kula da manhajar. To ita hukumar mu abin take kula da shi a tabbata cewa wannan ƙa'idojin da hukumomi suka, tunda yanda lamarin duniya ke tafiya, ita gwamnati kamar jikin mutum ɗin ne.
Haka ne.
Da kai da ido da wuya da ba wanda zai ce ya fi muhimmanci.
Haka ne.
Yanzu kai ya ce ya fi wuya muhimmanci, kaga ba zai ɗauki kan ba.
Ya ina.
To in kuma shi kan ya ce ya fi wuya muhimmanci, wuyan ya ce ba zai ɗauke shi ba, ba zai tafi ba.
Haka yake.
Saboda haka aka kasa kashi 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 ƙarƙashin ikon kamar namu na harkar ilimi. Kwamishin ilimi yana sama da makarantun masu zaman kansu da na sa kai da makarantun senior secondary school da na primary school wanda suke basic education yanzu, da hukumar kimiyya da fasaha, saboda shi ma an ware specialized wani section. To ita dama hukumar dai abin da ke kula da shi makarantun masu zaman kansu da na sa kai, yanda za su yi, mu za mu ba su, tunda yanzu ba za ka je kai ka buɗe kamar nan gidan da aka buɗe gidan ruwan nan, ba a je kawai an buɗe ba.
A ba da ka ake
Sai da aka bi hukuma, aka bi ka'ida, ta saka musu sharaɗi sharaɗi. To haka su ma duk makarantun da suke nan. To duk da ma da ƙalubale cewa har yanzu nan akwai makarantu da yawa waɗanda ba sa cikin, duk da ƙoƙarin da muka yanzu, kaga da ana analog, a ɗauko file a buɗa, yanzu an koma digital.
Digital.
Komai da komai ana ƙoƙarin a saka wannan GPRS na suke jago na maganar location ɗin makaranta, wanda daga office in ana zaune yanzu kowace makaranta latitude da longitude za a ga inda makaranta take. Duk da haka yanzu still akwai makarantu sama da a lissafin mu sama da 2,000 waɗanda ba sa cikin tsarin gwamnati.
tsarin Na gwamnati.
Kuma ba sa biyan haraji, tunda ni kullum na wannan magana, idan a ofis da nake aiki yanzu masinja ko lebar da yake level 2, 3,
3.
An karɓi harajin sa yi kafin ma ya gama biyan, kafin ya karɓi albashin.
Albashinsa.
To babu dalilin da kai zaka kafa business ka ce kuma kai ba za ka ba gwamnati wani abu ba, kuma kana expecting kai gwamnati za ta yi maka abubuwa da yawa. Wasu maganganu ne da dama da ka gane ko? Da amma duk da haka kuma shi harkar ilimin gwamnati ba sa ido take akai ba, sai dokar da yau, to a cikin dokar da aka yi ɗin nan ta 2014, saboda an yi operated ɗinta shekaru goma sha kusan nawa kenan, 2014, 2014 zuwa 2026, shekara 14, akwai ƙalubale da yawa da aka game da su. To wannan ya saka dole a yi duba da abin da ake cewa kamar amendment na dokar.
Na ɗan gyara.
An je gyara an je Majalisa tunda take da haƙƙin gyara dokar ta yi.
dokar.
Ran 4 ga watan August nan gwamna ya saka mata hannu. Ɗaya daga cikin abin da aka yi shine an rage harajin daga 10% na tuition zuwa ya koma 7.5%. Kuma a cikin 10% ɗin mara ake karɓa da babu wata makaranta ko girmanta ko ƙanƙanta wadda ta taɓa hukumar mu 10% ɗin. Saboda shi mai girma executive secretary kullum yana magana cewa shi harkar karɓar haraji a wajen mutane ya ta'allaka ne akan murahu guda huɗu: justice, equity, fairness and ability to pay. Ko an yi wancan, an samu justice, an samu fairness, an samu equity din kuma, to idan ba za ka iya biya ba, ba san hukumar mu ne a ce an rufe makarantar. Tunda yake gaba ɗaya sum total haƙƙin hukuma ne ta bawa kowa ilimi.
Haka yake.
Musamman ma ta fara wannan harkar basic education. Doka ce daga junior secondary school abin da ya ƙasa, duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi, dole sai hukuma ta bashi. To sai aka duba cewa idan wani ɗan ƙasa ya yi niyyar zai shiga ya taimaka, to kaga akwai tsare-tsare da gwamnati take yi yanzu. Akwai tsarin da aka shigo da shi na non state school policy, an yi shi a ƙasa. Kano ma ta yi nata. Tunda muna ƙoƙari ko da yaushe za ga an yi abu, za ga Kano an yi ƙoƙari an yi an domesticating, kuma mun fara ma wani abu sannan a ɗauka a ƙasa. To in an yi ɗin wannan, so ake yanzu yanda za a duba a ga yadda gwamnati za ta shigo ta taimaka. Tun da yake na gaya maka ba zai yi kawai gwamnati ta zauna ka buɗe makaranta ka sa ƙofa ka rufe ƙofar ka tara 'ya'yan mutane kawai ka dinga koya masa abin da ka ga dama. Wataƙila sai ran da ba mai tashi sannan sai a ce kuma me ya faru.
Gaskiya.
So ba zai yi ba. To wannan tsarin da ake ta yi, kamar yadda na faɗa, ba a taɓa matsanta wani mai makaranta ya biya 10% na tuition Yanzu kamar sati 2 da suka wuce, Sati 2 da suka wuce an yi PTA meeting a wata makaranta, kin san ba za mu kama suna ba.
Kuɗaɗen suke karɓa na makaranta.
I think kuɗin makarantar ya kai miliyan 1 da wani abu. Kin san nawa ne tuition din? 100,000. To 100,000 ɗin nan shine gwamnati take da 10% a ciki. In ka saka 1 million point 1.1 million, mutum yana da ɗansa ne ya ga dama ya ce ya kai shi makaranta. Yanzu rigimar da aka yi ma a makaranta, suna magana abinci. Wasu iyayen suna ganin abincinsu su yi musu kaɗan, saboda yadda suke ganin kowa da yadda yake son ya raini ɗansa.
da ake bayarwa
Ko da ku a ce shi wani ɗin watakila in ya hange, watakila da ana cin wannan da bai kai yadda ya kai ba. Amma yanzu ya zo ya ce kake so, ba za ka hana shi ba, haƙƙinsa ne.
Haka ne.
To saboda haka ana ta yin wani ɗin, to gwamnati ba ta shiga haƙƙin wani abu ba. Sai kuma muka fitar da tsarika a ciki cewa kamar harkar littattafai, harka akwai abubuwan da yawa da suke optional ne.
Tilasta.
In ka zo za ka biya kuɗin makaranta, za ka biya kuɗin kaza, amma akwai abin da yake kamar sayan littafi. A cikin tsarin dokar hukuma ba za ka tilasta wa mai makaranta ka ce ya samu a Sabon Gari, da sayan littafi da kake siyarwa yana da shi ya fi masa arha, sai ka ce wa quality naka ya fi kyau, kuɗinsa ne, yana da choice. Ita doka ba ta danne dokar da take ta ƙasa take overriding. Haƙƙin mutum ne ya zaɓi abin da yake so ɗin, baka yi saka shiga cikinsa ba.
Haka ne.
Saboda haka an hana wannan. Sannan kuma shi kansa ƙarin kuɗin makarantar.
Shine ma yanzu abin da yake ciwa iyaye tuwo a ƙwarya, wanda shine ma abin da ya saka ya janyo har muka ci bari mu gayyato ita wannan hukuma take da alhakin kula da makarantu masu zaman kansu. Mu tattauna na batun maganar ƙarin kuɗin makarantar nan. Iyaye da yawa suna kuka, suna ƙorafi cewar ba tare da notice ko wani abu an sanar da su ba, ko an kirawo wato ganawa ta musamman da iyayen yara a ce za a yi ƙarin kuɗin makaranta ko wani abu, a'a, sai dai kawai a aiko maka takarda a ce gashi nan an ƙara kuɗin makaranta, kuma ƙarin ba ma wai ɗan ƙanƙanin ƙari ba, kamar waɗanda suke biyan misali a ce 50,000 an mai da shi 100,000 da ko 30 ko ma da 50, kaga kusan ya kusan ninka kuɗin ma kusan kashi uku, kuma a ce wai lalle lalle ka biya, idan baka biya ba ka'ida ɗanka ba za a karɓe shi a makaranta a wannan lokaci ba. To irin wannan da akwai su ƙorafe ƙorafe da yawa a daga gurin iyaye, shine muka ga cewa to a'a, to ita wannan hukuma an ce tana nan, ita take kula, sa ido da kula da abubuwan da za ta yi, wanda yake a ka'ida ya kamata a ce duk abubuwan da wato makarantu masu zaman kansu za su yi, walau na ƙarin kuɗi ko na ƙarin wani abu ko na wani tsari, dole ne sai an sanar da ita wannan hukuma taku. Ba kwa ganin wannan hukuma ta kwanta kenan tana yin bacci, ta ba su suna cin gashin kansu, suna cin karensu ba babbaka?
Babu wannan zancen. So in kika da kin shiga ofishinmu yanzu kwanan suke kamar police station. Saboda cases, akwai abin da mutane suke kasa fahimta cewa in kana da haƙƙi, idan ka bar shi yayi sliding ya wuce,
ya sare.
Ya sare. Saboda yanzu muna da makaranta na ce ma sama da 7,000. Ai zai wahala maka ce maka duk makarantar da ke Kano sai mun san abin da ake ciki. Shi yasa aka yi PTA din. PTA nan, kin ga wannan littafin, dan wani littafin National Policy Non-State Schools, zama aka yi shi, aka yi da ƙungiyoyin masu makaranta, aka yi a ƙasa.
Da makarantu na gwamnati.
National Policy on Education ya ambaci sai an yi PTA. National Policy na on Non-State School ya ce sai an yi PTA. Dokar da ta kafa gidan ta ce sai an PTA, amma da yawa masu makarantu ba su yin PTA.
To shi ne
To matsalar su kuma iyayen yaran su ma da su, saboda malam Bahaushe ne, Bahaushe ne. Bin haƙƙi a wajen mu kamar batawa ce, bin haƙƙi a wajen mu kamar shiga. Yanzu maganar mu aje a gaya mana ma, sai a je a yi hirar mai shayi ko a je a yi magana. Yanzu wanda duk wanda suka yi suka faɗa suka yi, ai an yi nawa muka warware na kuɗin makaranta wanda aka faɗa ce ba zai yi ba. Sannan dama ƙa'ida shine sai ka ba da notice, tunda ka san wani abu ne tufka da warware ake. Muna yin wannan kuma muna yanzu muna shari'a da wasu makaranta a kotu da hukumar mu da makaranta akan maganar kuɗin makaranta.
Ƙarin kuɗin makaranta.
Saboda kai ƙara ba rashin wayewa ba ne, shine ma shine wayewar ma. Mun faɗa sun ce interpretation din bai zai ba. To ita kanta majalisar in ta yi dokar da sun waye din su masu makarantun su kansu, in baka yadda ba sai ka je ka tun ana yi inda muka kira su muka ce su zo za a yi gyaran doka, ai an kira su, sun zo suka tafi. Wasu ba they never took it serious. An gama namu level din mu, an tura wa majalisa, majalisa ta kafe notice a majalisa za a yi public hearing, baka zo ba. Wanda zo da shi za a amfani, an gama. To the same wannan abin ke shafar iyayen yara. Na farko za a yi meeting din PTA ba za su zo ba.
Yanzu kaga da yawa, ina da yawa directors da muke yake tura masu wakilci hukumar mu a wajen taron PTA. Za ka je makaranta tana da yara kamar 500, da wuya ka samu mutum 50, sai ka da gaske za ka samu mutum 70 sun zo.
A PTA.
A PTA. Kuma ita doka cewa ta yi two third na parents present, not two third na parents da ake da su a makarantar present.
Ita ce dokar.
Eh, ko kuma yanzu ka ki zuwa, an ji an ɗauki hukunci, an ɗauki mataki da bai maka daidai ba. Idan ka zo ka mana ƙara, na farko za mu tambaye ka biya makarantar kuɗin su, ba sa ban ka bashi. So babu adalci mutum ya makarantarsa, ya gama kayansa, ya gama komai, ya ɗauki ɗanka, kai baka bashi kuɗin makaranta ba kuma kai ƙararsa. Tunda ka san hukuma tsakiya take zama, ta kare mai makaranta, ta kare ɗaliban. Kaga idan baka biya kuɗin makaranta ba, kai attendance, an yi zauna taron PTA din baka zo ba, ka sanar da haƙƙinka, ba kai a ciki. To ita kuma makarantar ba ta yi ta waye gari kawai ta waye gari ta kafa circular ta ce ta ƙara kuɗi, a'a. Sai an yi samu robust discussion, an ba iyayen yara sun faɗi abin da suke so, an yi ƙuri'a, two third na waɗanda suka taru a wajen sun aminta. Tunda yanda iyayen za su iya convincing ma iyayen yara, kana da ka kai ɗanka, ai akwai Rumfa Kwaleji, akwai makarantar gwamnati, akwai makarantu da yawa a ciki, ba kai ba ka kamo. Ni da nake da yaran zan iya gaya maka dalilin da sa ka kawo. I will appeal to your sense of parenting ɗin na uba. Kaza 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 kaza, ba zan iya kaza ba, kana gida gidanka, gashi abin da ake so kenan. Su kuma iyayen yara, hukuma tana ba su shawara kullum a cikin dokokinmu, ka kai ɗage me ya ɗage abin da ba za ka iya ba, ka je ka shiga kuma gobe ka zo ka fara rigima.
Haka yake.
Gwamnati tsakiya take zama, inda ba a ka ture mai kuɗin ba, kai ba za a ture ka ba. Yanzu ni ina gidan nan, ina nan ina da yara ƙwaya biyu ƙanana da suke secondary school, ɗaya yana JS3, ɗaya yana JS1, ɗaya JS2. Duk alhamdulillah duk yara na sun gama makaranta. Wa'annan ƙwaya biyun da suke cikin makaranta din, su wannan makarantar da suke Yan Kaba na jiran Tulip, ina jin wajen miliyan 3 suke biya a term ne ko a shekara, I don't know. Suka bani slot, ban karɓa ba. Dalili, in na karɓa ba slot ɗin kawai ba, akwai so many things attached to wannan abu.
Abubuwan da za su
Na kai yaron na ajiye shi kamar
Kamar cin hanci ne.
Ne.
Ba hancin mu ma, kamar na sallama yaron. Ni a matsayina na uba, ba ma kalli aiki ba, ni a gashi na uba na kalla, ai mutum biyu hula biyu ce a kaina. Akwai ta aiki, akwai ta baba. Ni ɗana 11, kuma 11 na a ciki sama da bakwai duk sun gama jami'a sun tafi suna abin su. Ya na yawa nan din sai in ware wannan na kai shi Nigerian Tulip, sai yanzu ne ma bayani, sai ina wargo bayanin cewa ai slot aka bani, slot aka banda wannan slot ɗin Ya kama ya je za a yi hutu, an tafi Cyprus ko an tafi ina.
Adalci ba tsakanin.
Ni yara na ba Cyprus suke zuwa hutu ba, sun da sun zo zauna a ciki, ya kake son yi da shi? To ita kuma ƙasa ba za ta zo wai dan kai baka da kokobo ba ka ce mai kobo ba zai makantarsa ba.
An bata shi.
Gaskiya.
Hukuma so take kowa ya tafi iya inda yake, tunda haka dokar ƙasar ya level ɗin kai da zaka iya, ka je kai abin da zaka iya.
Iya level din shi.
Da an yi wannan za a samu sauƙi. Kana son yanzu kamar wani da muka zo muka yi magana da shi a wata makaranta da aka yi abu, ina son quality, ko baya son ya biya kuɗin quality. Na ce ai ba haka ake ba, ya baka notice.
Ba adalci.
Ya zo ya faɗa, an zo ana entrepreneur ne ma, ana koya yara sana'a, ya ce wai shi koko isha, an zo ana koya ɗansa cin shawarma.
Sana'o'in hannu.
Na ce ayin abin da muka ci ne a gidan yaran ba za su ci ba yanzu.
Gaskiya.
Kowa daban daban yake, saboda haka kar ka ɗauko rayuwarka ka ce sai ka yi replicating rayuwarka ka ɗora yaro.
Gaskiya ne.
To saboda haka ya kamata shi kansa baban sai ya waye, ya fahimci inda yake, ya fahimci komai da komai. Kuma abin nan fa ina gaya mutane na kafin koma hukumar wannan, ina hukumar mai kula da secondary school, na yi shekaru da yawa ina principal. Ina bayan su wata malama, ɗanta yana ta mayar ta ɗanta yana yadda tana Crescent, suna daga cikin elite schools a garin nan.
Suna ciki.
To tana koyar da wani abu a subject, sai aka zo ana magana, sai na yi magana, sai ta ce wai saboda bana koyarwa ne.
Ba ta san ka taɓa koyarwa ba.
No, ina koyarwa, ta ce ai ina koyarwa, ka san ka koma office.
Eh, sai a ɗauka.
A ƙa'ida ya kamata ka yi period 6, amma saboda yawan malaman ba ka yi. So shi tana son ta yi blackmail ina da wannan abu. Sai na ce da principal, Allah ya ji kansa, ya rasu ma nan sati 2 da suka wuce, girma da azan Balarabe lokacin.
Allah ya gafarta.
Sai na ce masa dan Allah bani
Allah ji kansa. Class.
Aji.
Eh, sai aka ban period 6 na wannan class din, kuma saboda inda suke yi din history shi na karanta.
Tarihi.
Sai aka bani wannan, muka yi wannan shekarar gwada sauka yanzu, that was 2000, shekara ta 2000, lokacin da aka fara NECO exam ɗin nan. Aka jaraba, yara na 100 suka zauna jaraba, babu ɗaya da samu F9.
Masha Allah.
Sai na gaya mata, na ce, "To, when I was telling you to do this, I was not telling you because ina son takura miki. Ni na karɓa zan koyar. In ba zan koyar ba, sai in ajiye."
Haka yake.
Ba wanda ya kama ya ɗaure ni ce ni sai na koyar. In na tafi na je na sai da fiye wata ne tsari, Allah ya ban sa'a, sai in tara kuɗi, in dai kuɗi nake nema. Kuma kullum na magana, ai muka samu wannan dama ina faɗa mutane su masu makaranta za kamata su ne cewa ba kuɗi ne primary motive na yin makaranta ba. In shi ne, ba za a yi ba.
A su to amma kuma zaka gani yawa,
A wasu a gunsu su Su matsalar a gunsu
Ai, shi nake gaya musu.
dama dai ka ce wani abu.
Yawa.
Bismillah.
To wato matsalar abin da ya shafi, ina ga Malam Hamsa yana nuna mana Jack, wani jack.
Wai lokaci. Lokaci a lokaci.
Amma kafin mu tafi lokacin, babbar matsalar abin da ya shafi harkar makarantu, an daɗe shekara da shekaru, hajiya, gwamnati ta yi watsi da harkar makarantu masu zaman kansu, an bari kara zube. Kamar yadda ya ce, sai a 'yan kwanakin nan ne ko 'yan shekarun nan aka ware hukuma daban take kula da wannan harka. To unfortunately kuma, abin takaici, a yanzu ba su da isassun ma'aikata da za su sa ido akan wannan. Kamata ya ce kuna da shiyoyi na ilimi na kula da makarantun private schools. Akwai shiyoyi wanda misali za ku shiya ta ɗaya, shiya ta biyu, shiya ta uku, za a karkasa makarantun kamar yadda ake ma'aikatar ilimi, yawwa, wanda zai sauƙaƙa muku yawwa, zone A, zone B, wanda sai sauƙaƙa muku sa ido da zuwa inspection akai akai, dubawa da ganin cewar ba a irin ba a kauce layi na layin da aka sa na gwamnati ba da sauransu.
Kamar yadda yake a ma'aikatar ilimi ake zone kaza, zone kaza, ɗaya zone zone waye,
Ina ganin ko saboda za mu tafi da lokacin muka dawo sai
To bari mu je. Masu kallo da sauraro, kuna tare da filin Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa da Malam Mustapha Badawi Yahaya, wanda yake shine Director Special Services a wato hukumar kula da makarantu masu zaman kansu, inda yake wakiltar shugaban wannan hukuma, wato Executive Secretary kenan a turanci, Malam Baba Abubakar Umar. Kuma insha Allahu tattaunawa ta mu za mu ci gaba idan mun dawo daga hutu na rabin lokaci. Bari mu saurari darakta. To madalla, masu kallo da sauraro, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, inda muke gabatar muku da shirin filin na namu na Ina Muka Dosa kai tsaye daga waɗannan tagwayen tashoshi masu tarin albarka. Kuma muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi makarantu masu zaman kansa, inda muka samu ƙorafe-ƙorafe da dama daga iyaye cewar tunda wannan kafa tamu ta saba agazawa wajen ganin ta jawo hankalin hukuma Ko jama'a domin a samu daidaito ta inda za a inganta rayuwar al'umma suka kawo mana koki, kuma insha Allah shine muke dubawa a matsayinmu na masu taimakawa wajen ganin an faɗakar, ilmantar da wayar da kan al'umma da kuma ita kanta hukuma, wato hukumomi na gwamnati, a isar da saƙon al'umma gare su domin a samu maslaha a kuma samu waraka. Baba na hukuma, kana magana dangane da shi wannan batu kuma lokaci kaɗan.
Dama abin da nake so nake jawo hankali akai shine matsala, ka san shi kuma ciwo ne. Ciwo idan aka ce ya daɗe a cikin mutum, ai kaga yanzu akwai asibitoci da zaka ji an ce da an kai wani mutuwa yake. Me yake faruwa? Ba a kai mutane marasa lafiya sai ya galabaita, sun yawa, ciwon ya ci karfinsa, sannan za a kai shi. To mu abin da ke damu mu kenan harkar ilimin nan. Misali, kamar yadda na faɗa, an ɗau lokaci, tsawon lokaci makarantun nan an bari sun girma, dan zaki ya girma, sun miƙe kafa suna cin karensu babu baka. Sai daga ƙarshe ne aka zo aka wannan hukuma kuma take ta faman wahala kaiwa da komowa, ya za a gyara can, a balla can, a toshe can. To ba irin wannan matsalolin ba ne da yawa gwamnati aka samu wannan sakacin. Akwai ɓangare kamar kamfanoni a misali, muna da kamfanoni yanzu in kina jin labarin abubuwan da kamfanoni suke ciki, wallahi ko kare ba zai ci ba. Kamfanonin da muke da shi a Kano, duk da cewa kamfanonin za ka yi ba musu saboda sun rage wa gwamnati matsalar nauyi na aiki, amma irin abu akwai kamfanin fada a Kano yanzu baya barin ana zuwa a je a sallar Juma'a. Akwai su da yawa irin su, zaka tarar babu su da kyakkyawan tsarin yanayin aiki mai kyau. Akwai wanda aka ce an yanke mara hannu, hannunsa inji ya yanke mara hannu. A nan aka mana labarin nan cewa da kyar aka je aka yi ta faman kaiwa da komowa, ya ƙi baya da diyya ga wannan bawan Allah. To irin waɗannan matsaloli shi yasa kake ganin cewar bari da ake ai sakaci, shi yasa abubuwa suke lalacewa. Yanzu misali abubuwa da yawa da ake faruwa, darakta, kamar misali yanzu a harkar ma'aikata, saboda rashin aikin yi, zaka tarar yaro ya gama digiri, kuma digirin nan yana mathematics ko English ko subject da ake buƙata a WAEC da NECO misali, amma za ka cewa an ɗauke shi ana bashi 20,000 ko 15,000. Kaga akwai takaici akan wannan. Kaga exploitation ne, ana amfani da shi ne, amma bai kan ba a bari an biya shi haƙƙinsa na abin da ya kamata ba. Me ya faru? Saboda abin nan matasan sun yi wa gwamnati yawa, ba za su iya ɗaukar nauyinsu a ɗauke su aiki gaba ɗaya ba. So waɗannan matsaloli, hajiya, gaba ɗaya su ke sawa ki ga cewar abubuwa sun zama iya abin da suka zama. Kuma idan abin aka ce za a zo a gyaran, sai ga gyaran kuma yana da zama wahala saboda abin ya yi yawa. Kamar yadda na faɗa, shiyoyi idan aka yi watakila za su rage wajen sa ido da kuma bibiya na irin abubuwan da halin da ake ciki.
To darakta special service, da yake wannan batu ne na musamman kuma sashin ka ne ma watakila ke da alhakin na kula da wannan al'amari, yaya kake gani?
Ai ga yana magana ne kaman ko yana ko dan dubayi, ban sani ba.
A da kuma malami
an yi nisa da shirin yin shiyoyin. Bayan shiyar ma kuma har da desk officer a kowace local government, tunda akwai LES. Ka san abu ne yanzu kaman kwanakin baya da aka samu wata matsala a wata makaranta Alhadid, inda aka ce wani malami ya bata yara guda kaza ɗin nan.
Haka, ƙwarai kuwa.
Local government ta shigo, in kaga yadda muka sha fama da local government kan cewa ba aikin su ba ne.
Ba aikin su ba ne.
Har kansila ma yana ba da sanarwa, yana cewa wai muna magana da shi, yana cewa mu da garin mu za ku gaya mana abin da za mu yi.
To.
Ba mai ihu muka rabu da shi, sai muka je aka yi magana da commissioner local government. Sai aka kira chairman, aka gaya ma chairman, ya ce ai bai ma san shi chairman, saboda tsabar gogewa ta aikin ma, shi kansilan ma bai ma wa chairman magana ba, yake yin abin da ya ga dama.
To.
Saboda haka ita hukuma tana ƙoƙari ta ga ta an yi shiya. Sannan wannan magana da muke magana da kafin a tafi break ɗin nan, digitization ɗin nan zai taimaka mana da yawa wajen rage, tun da ka sai zan kashe maka zaka tara fayil 7,000.
Haka ne. Tab.
Lura da zaka shiga ka ɗauko shi ma wata za ka fasa, amma akan dashboard ɗinka yanzu zaka ga wanda ya biya da wanda bai biya, da yara 'yan mata da 'yan maza da ajujuwa da ake da su da saboda mutane masu makarantu suna wani kuskure da mun zo sai tsammanin haraji ne kawai ke ga mutane.
Zaka buɗe gaba ɗaya. To.
Haraji wani abu ne kaɗan a cikin abin da ke faruwa.
Kaɗan daga ciki.
Yanzu yara da suka yi NECO kwanan nan an samu problem wajen makarantu 109, sai an ba da clearance suke zuwa NECO su yi ko WAEC. Sai suka zagaye suka yi suka rijista su. Muka zo aka samu meeting da kwamishina da ES ɗinmu da mu, muka zauna da NECO. NECO suka ce su wallahi ba su gaya musu ba, cewa suka yi da su kawai su yi hastening wancan abin su gama su dawo.
Registration.
Saboda haka sai aka ce to za kotu za a je ƙungiyoyinsu, sun da mun daina wahala, ka je da safe ka rufe ƙofar makaranta ka yi da an daina na abu, tunda doka ce da ka'ida, cikin dokar ta faɗi sanctions da yawa. An kai ba yadda ba sai mu kai kotu.
Ba komai, makarantar kaga ta yi, ta biya kuɗin lauya, ta ɓata lokaci, ta gama wahala, in gobe an ce masa ya sake abin ba zai ƙara.
Bai sake ba.
Gaskiya.
To ana wannan abun duk ana cikinsa, kuma sai kaga mutum sai ya tafi sai ya mai da shi harkar ilimi. Kun na faɗa, na sake faɗa, harkar ilimi ba siyasa a cikin ta.
Babu.
Duk ɗan siyasar ma da ko ɗan adawa ne ko ɗan gwamnati ya mai da harkar abu bam ne ya saka, kuma Allah da zai tashi da kansa, shi zai fara tashi da shi tukuna. Saboda haka ya kamata mu ɗauke ranmu da kan wannan abun. Mun daɗe muna wannan abun yanzu. Last wata interview da muka yi ran nan aka ce an ɗaga takunkumin Siyasa.
siyasa.
Na ce to ana faɗa a rediyo, na ce Allah ku yi Allah ku annabin kun daga takunkumin ku kan ku goma a ciki.
A ƙyale ku a gefe.
Abu ne da shafe kai shafan yana maka ciwo a cikin ya zo magana da ka
Gaskiya ne sosai.
Ai kamar haka tsaro ce.
saboda kana mai da shi siyasa ya ɓaci.
Ya ɓaci.
Ba shi da kai, kowa sai ya faɗi abin da ke so, shi kenan magana ta ƙare.
Sosai, haka ne.
Ko ba haka yake ba?
Haka ne.
Akwai daidai, akwai ba daidai ba.
Akwai abubuwa da yawa da bai kamata a sa a siyasa a cikin kamar tsaro.
Siyasa. To addinin mu ma yanzu sun mai da shi siyasa.
To magana ta ƙarshe shine akwai maganar yanzu yau ɗin nan executive secretary ya samu rubuta takarda wa Pension Commission, saboda muna cikin wannan dubu-duban da ake ta, sai aka cewa malaman makarantar ita kanta Pension Act ta 2014 da aka yi a ƙasa ta ce ai akwai har private sector, duk wanda yake da ma'aikata, in ya kai ma'aikata kaza, akwai abin da yake ajiyewa PenCom.
Aka yi shi.
Saboda mutum ya gama aiki, a ce sai malamin shekara 15 yana koyo a makaranta, ran da ya gama sai a ce masa kama gaban ka.
An kore shi. Ƙwarai kuwa. Ba fansho.
Kuma doka tana nan.
Ba fansho, ba gratuity.
Dokar tana nan, ba muka yi ta ba. Sai muka kaɓe ta. Yanzu muna son mu yi collaborating da hukumar fansho din
Hukumar fansho.
Haɗin gwiwa.
a tabbata cewa wannan dokar an aiwatar da
Ta yi aiki.
License da muka ba makarantu shekara uku uku ne. September 2023 muka bayar, ya yi lapsing. Mun ba su circular, mun gaya musu cewa ya expire.
Ya ƙare.
Ana nan raba takardu.
Wa'adin da aka bashi.
Na free muke ba takardun, amma shi sabon license ɗin 6,000 da ga doka ta faɗe shi a cikin dokar magani 6,000 ne. Saboda haka za ka karɓi takarda ka cike, akwai ƙa'idodin da za ka cika. To nan muka kama mutum duk wanda ya zamanto doka ina non compliant, yana ɓata doka, in sai mana shi license ya operating ko mai karasa a kotu cewa ya operating babu Babu license, illegally.
Illegally.
To wasu abubuwan saboda lokaci ya juya, dole sai ka kai ma ka juya ka yi hikimar. To abu ɗaya muke son jama'a su yi yawa, kuma mun dakatar da biyan haraji. Ba dakatarwa muka yi ba saboda so muke a koma September, saboda assessment da aka yi akan yara aka yi.
A kuma karatu.
Akan yara aka yi. Yanzu wa'ansu da aka dawo sabon shekarar nan, yaran sun ragu.
Yawan ɗalibanka.
In ka ce ya ba da abin da ya ba bara, ka kware shi.
Haka ne.
Wani sun daɗu, shi kuma an ya ba da wancan din ya cuci Saboda haka sai an sake assessment din.
Ya kwari gwamnati.
Amma muna son su fahimci cewa ba mu tsani kowa ba, so muke mu gyara musu sana'ar inda za a zama. To yanzu akwai makarantun da suke, very sorry to say, abin ciwo, ba na mutanen mu ba ne.
Ai, duk suka fi yawa ma.
Wasu lokacin ma za ga wani lokacin kuma wai a cikin
Me yasa ma suka fi yawan ne, darakta?
Saboda mutanen mu ba su son Wahala.
shiga harkar.
Shi ya na carin abu ne ba Ai na ce maka shi bai shi abin da ke so yanzu ya yi speculation.
Amma ana samun kuɗi kuma.
Yanzu kan speculation ce ma zai
Baza jita jita.
Jita jita ai.
An gama, ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu, ya ce ma kurin ya ji alert.
To shikenan.
Amma abin da zai na carin din shi Girma.
ya gina.
Ya gina.
Daga baya nake ganin cewa ran Malam Ibrahim ya wata magana, sai ga malamai sun magana, sai kamar ya ce wanda ya rasa abu kuɗi shi ya so, wanda ya rasa kuɗi. Sai na lura, ina malam makaranta shekara 35, April zan bari.
Shi ya so.
In na je na sai da wani abu na tsari daga ban abin da na tara ba zan samu a makaranta ba. To amma abin da nake samu a makarantar in terms of girmamawa da mutuntawa, ba kuɗin da zai bani wannan abu. Na faɗi, ina yawan faɗan nan hirar nan saboda a fili yake.
Gaskiya ne.
Yanzu commission na livestock, ministry for
Dabbobi, na dabbobi.
Dabbobi.
Kula da kiwon dabbobi.
Wannan makarantar yayi Badar. Ajiya ta ba Abu Salam tsohon kwamishina, ita ce
Ta ɗan Agwani.
Principal ɗin.
Mai makarantar.
Mai makarantar, to.
Na tabbatar tsuguna da ya gaishe da Ajiya ta bawa ba dan ta kwamishina ba ne.
Haka ne.
Dan ba wani kwamishina da ke gaisawa kamar yadda ya gaishe ta haka.
Haka ne.
Ya gaishe ta saboda momi yake ce mata.
Uwa ce kuma ai. Uwa ce.
Uwa ce.
Momi yake ce mata har yanzu ɗin nan.
Uwa ce.
Kai ma yanzu ɗin nan ni da na kirkin ma da na banza akwai yan daba ma wajen gidan sarki nake cikin gari. An yawon sarki, an gama hawan sallah ɗin nan, ƙarshe lasawa da aka yi, yan daba suna kokawa, an kai min za a da kama kai bari bari bari, malam ne, malam
Malam ne, malam ne.
Dan daba ne ya ka koya masa ya kita ta ba, amma shi malam na Saboda haka wannan abun ba za ka iya masa kuɗi ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Gaskiya babu kuɗi.
Gaskiya ne.
Ina da yaro yaro na babban yaro na nas ne a asibiti.
Kuɗi baya sayan kima, baya sayan daraja.
Yana Federal Medical Center ne, yana asibitin Nero Waye na Adawanau.
Ina da wani.
Hafizan Qur'ani ne, yana koya wa manya karatu.
Karatu.
Ya min laifi, na daka matsawa, na kutun da ma masa ashir. Daga nan wani babba ya kama hannu na ya shiga jinin soro.
Ya ce kai.
Wallahi sai mare ka da saboda kai ka haife shi, saboda girman haihuwa ne.
Malamin nan?
Malamin ba za ka yi wa kuma Allah ba ni haƙuri. Saboda ya malamin ne na sani ya ji Allah ba ni
Ni ma ni ma
Allah ba da haƙuri.
Saboda haka sai kuma na lura cewa I was emotional. Eh, akwai abin da ya kamata ya wuce wannan.
Ya wuce wannan sai gaskiya ne.
Sai da dan adam kowanne akwai low point din shi ran da zaka tashi kai wani abin da ba shi kenan. To so muke su masu makarantar su fahimci cewa wanda yake harkar makaranta ba kwandala kawai ke samu ba.
Gaskiya ne.
Wanda ke molding al'umma, yake kyankyaso mutane, ya kamata a ce shi ma an ga wannan a jikinsa, an ga wannan kamar yan jarida ne da ake magana. Tun da suka zauna a ce wai su yi educating, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Ina wannan harkar koyarwar kawai na koma 2004, na koma biyu ke na je na yi PGDMC, na koma na je na yi MPR. Yanzu nake muke magana a Lagos nake PhD a mass communication.
Masha Allah.
Ni na sa kaina.
Sosai.
Amma aiki na bai shafe shi ba.
Gaskiya ne.
Amma yana da ranarsa, akwai abin da ke
Akwai abin da ke
Sosai sosai.
Saboda haka zaka yi, ba wanda zai developing ɗinka, kai zaka developing kanka.
Kanka da
Har kanka ɗin kai capacity ɗinka ya motsa ka wuce. Kana kallon mutane sai su zamanto, sai ga mutum babban mutum da girmansa da komai ya yi karatu, amma zai kaman ya magana sai ka ce a'udhu billahi min shaitanir, saboda ya kamata a ce level ɗinsa ya wuce wannan tunanin.
Inda kake tsammani. Gaskiya ne.
To su masu makaranta, wanda kake harkar makaranta, ya kamata kai kana kyankyashe yara, kai ma na kyankyashe ka, kai ba time da ka kyankyashe set bakwai takwas, kai kuma ka wuce ka zama gangaren. To shi ne magana.
Gaskiya ne. To muna da wato buɗe layi a gabanmu, amma da akwai abu ɗaya ko biyu da nake so ka yi magana a kai, darakta, wato kafin mu buɗe. To kuma ga kiran ma har ya fara shigowa kafin mu faɗi lambar wayar To bari mu fara ɗaukan waya.
Ana kiran, ana a ɗauka, a fara ɗauka.
Masu kallon mu, za a same mu akan 09122223000, filin Ina Muka Dosa. Bari mu ansa waya tukuna. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oyoyo.
To fa.
Kamo mun yi babban kamu.
Allah ya taimaki Hajjaju da ke da babana na hukuma. Barkan ku da wannan lokaci, fatan muna lafiya.
Alhamdulillah. Ai muka ba da cigiya muka ce a lalubo mana kai ko ka bata ne.
Muna ni ya ɗauka ko an sa shi a campaign council.
Mai gida baban Daida da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Da kuma ita Hajja Aisha.
Amin ya rabbi.
Da kuma Hajjaju wata maganin kuka na Hajiya Gambo. Da kuma mai girma babana na hukuma. Wannan bayan Allah tabbas mutanen kirki ne, mutanen arziki.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kwana biyu ban ji ba, ba a ji ni ba, amma bayan an yi cikiya ta a rediyo haka aka ɗaga waya aka kira ni. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Tabbas na ga karamci kuma ba abin da zan cewa muhassa sai dai godiya. To bari mu dora daga inda muka tsaya.
Yawa to.
To na ji daɗi sosai saboda an shigo fil ɗinmu mu malaman makaranta.
Haka yake.
Saboda akwai abubuwa da dama da wato muke observing a cikin private school.
Haka ne.
Amma ga tambayoyi na zuwa ga mai girma darakta.
To.
Misali, tun daga sanda za a kafa makaranta muta private school, babu dokar bibiya ga makarantu ne tun daga inda za a samar da accommodation, ma'ana gurin da za a koyar da ɗalibai, zuwa malaman da za a ba, saboda za ki ga wani abin takaici. Duk wanda ya miki education, na misali kamar mu da muke education, a duk wanda ya miki education yana da akwai wani abu da ake method of teaching, hanyoyin da zai ladabtar da yara da hanyoyin da zai bi ganin ya shigar da karatu zuwa kwakwalen yara yadda ya kamata ba tare da an samu tasgaro ba. Amma sai ki ga wato wasu daga cikin malaman private, I'm sorry to say, sai ki ga kamar ba sa yin abin da ya kamata. Wasu ma za ki ga ba layin education suke ba, a private school ne, ba na gwamnati ba, da haka kawai za a ɗebi wanda aka ga dama su ce ko ɗan gidan abokina ne ko kuma 'yar gidan ƙawata ce ko na maka mutum zo riƙe min nan, ba shi da alaƙa da education. So ba su da wannan damar bibiya ga wato ma'aikatan da za a ɗiba a makaranta zuwa abubuwan da za a koyar da ɗalibai, zuwa kuma gurin da ɗaliban za su zauna domin samu damar yin koyar da koyarwa. Sannan da farko kenan. Na biyu, idan an samu akasi, yau mai makaranta an kama shi, misali, Allah ya kiyaye, yau baban hukuma yana da makarantar shi private school, sai aka kama shi ya yi laifi wanda laifin ya kai a ƙwace wannan lasisin ko a soke shi, ko kuma wannan mai makarantar ya samu me ake suna kare tattalin arziki, tunda abu kamar investing ne, misali kamar ba zai iya riƙe makarantar ba, ko kuma a ya mutu, Yaya za su yi da wato file ɗin ɗaliban da suke wannan makarantar, ganin kamar wato za ki ga wasu ɗaliban wani ya ce takardar ta ɓata a makarantar da aka rufe ta, kuma ya suke da wannan wato document ɗin na wannan makarantar?
Cases ɗin.
Wannan su ne tambayoyi na guda biyu, ina fatan ya fahimce su kuma ya gane. Ina godiya sosai.
Insha Allah.
Ne magana Prince Ibrahim ɗan Alhaji da karama kuma Bunkura na wuce Bunkure.
To madalla, muna godiya. Darakta, waɗannan tambayoyi suna da matuƙar mahimmanci, ina ganin sai ka ba da ansar su ma kafin mu sake ɗaukan wata waya.
Ai na farko shine kafin in ka je za ka buɗe makaranta, akwai template da muke badawa na ƙa'idoji a ciki da kaza da kaza da kaza da kaza a ciki, har da list na staff da qualification ɗinsu da community. In kama a unguwa za ka yi, mai unguwa ka samo takarda, saboda za a fara makaranta daga baya zuwa fara rigima a ce ba a yadda a satin makaranta ko kuma makaranta a ce kusa da gidan bal take ko gidan disco. Sannan da duk sharuɗin nan. Amma yanzu nake gaya maka cewa akwai sama da makarantu 2,000 wanda ba kawai zuwa suka sharoje suka zauna.
Kawai suka fara aiki.
Yanzu muke ta ƙoƙari mu ga ana ta ƙoƙarin a kamo, sannan al'umma suna rufewa. Tunda kai ɗin nan da aka gaya maka ce aka da kai, yanzu kamar wani ya taba kai mana kara, wai ya kai yaransa makaranta, wai makarantar yan Shi'a ne. Sai muka ce, to me za mu yi maka, ina mu?
Wa ce kai?
Kai a matsayinka na uba da za ka yi makaranta, ya kamata ka bincika ka ga inda ya dace da aƙida ka za ka kai yaran, tunda kowa a ƙasar nan mai bota ce kuma in ya cika ƙa'ida muka ce ba da aji, ya gina kaza, ya kaza, ya gama komai, za mu ba shi lasin.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Saboda haka wannan ƙa'idoji da akwai su, amma keta su ake Sannan kuma efforts ɗinmu da muke ta yanzu ne aka fara.
Amfani da su ne.
Sai dama yanzu ba da Allah ya taimaka sai na mun zama kamar abin da wato yake cewa naive. Mu mun zauna muna ta abun a cikin duhu kamar umbola a duhu. Ai sai kai samu sai ka faɗa.
Ni da gaske tukuna an ganka.
Sai ka faɗa, jama'a za su san cewa kana yi, ana yi. Kuma ko yanzu aka samu, ko da yanzu ko sati 2 da suka wuce, wani ya mana irin rahoton ta cikin gida, ya kama mana cewa akwai wata makaranta da ya gani, kuma mun je kafin a tafi hutu ɗin nan, in ka shiga aji ka daga hannunka ba za ka hannunka ba.
Subhanallah.
Kuma mun gaya musu cewa
Karatun makaranta ake koyarwa, ɗakin duhu kenan Na masu haihuwa.
Ɗakin duhu kenan na haihuwa. Masu haihuwa.
Eclampsia.
Kuma gidan ka shiga ni haka da hannu ba zan iya nan da nan ba zai wuce ba, kuma a cikin birnin Kano.
Amma ba me wani mataki kuka ɗauka to akwai makaranta na tantake?
An gaya musu cewa ba ai an yi sa lokacin hutu za a yi, sannan suna bal na za ka ce to shikenan, yanzu mu a wajen mu a rufe take, sai kun kawo mana wajen da za ku koma wanda ya yi Daidai, saboda kuma ko da so kayan da wani abu mamaki, wala ba abin da ba su da shi.
daidai.
Na malamai.
Certificate din da me da kake tsammanin namun duk da akwai.
Ba ji an site inspection.
Wannan ya saka shi executive secretary ya fusata da aka girgiza wasu daga cikin ma a cikin staff namu da yake kasan na aro ne, sai da aka mai da wasu inda suke.
Saboda su suka ba da report wata
Kawai tun ta gaban ka ma ya wuce, ko da ba a kama ka da shi ba, tunda ya gani an kama, kawai babu dalili.
Ba da magana, gaskiya ne.
To an sa masa tambaya ta biyu saboda na ga kira suna ta
Abu ta biyu kuma shine duk makarantar da a cikin doka yake, duk makarantar da aka rufe mu muke karɓa kayan. Amma ba a yi ba yanzu ɗin nan, ko last week kafin in ce last week, kafin a yi hutu ɗin nan, akwai wanda muka tasa har ilo har Enugu. Mai makaranta ya mutu, iyalin sun haɗa kayan sun tafi.
Ya mutu ne?
In ya muri ne. Kuma mutanen mu da yawa suna makaranta saboda suna son Miracle Center. Za su jarabawa, saboda yawa wani lokacin abin ya fita nan.
Eh, haka ne.
To ya ci an ci jarabawa, mutum ya zo ya samu aiki ma a ko pan ne ko a ina.
Ko ba Babu.
an nemi original certificate din shi babu. Sai da aka taba alli da can sannan aka da su. Yanzu ka je ofishin ba za ka ga jakunkuna gane masu go sun bu barkatai.
Na wannan abubuwan.
Duk makarantar da aka rufe komai sun muke Sannan idan aka yi yanzu ina akwai takaddu na change of ownership sun fi dozin, wanda ya ga ba zai yaɗin ba zai sayo da wani.
Za a dawo da documents ɗin su nan.
To shi ma sai an zo an tantance wanda zai karɓa din. To yanzu abin da muke ƙara ma shine har muna son security check ya shiga ciki, za mu haɗa kuma mai liaison da hukumar DSS.
DSS.
Mun zo sai mun tura musu cewa wani ya ce zai sayi makaranta. Tunda wani abu kai ba za ka gani ba.
A bincike shi. Haka ne.
Amma suna labarin su, za su bincika maka, tun an ba shi clearance shi kenan.
Haka ne. To da akwai wani issue shi ma kuma da ya shafi waɗannan makarantu masu zaman kan nasu kafin a kira waya ta shigo.
Haka ne.
Wato ga kiran ya shigo.
Ga layi
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam, an barka da yamma.
Barkan mu dai, mun wani lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To yau dai amana ce.
Ta sa ban saurari babban bako ba.
Subhanallah.
Yawwa, ban saurari babban bako ba, amma ine masa fatan alkhairi. Wanda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi lafiya, shi ma baba na hukuma ine masa fatan alkhairi.
To muna godiya mu ma da kulawa.
Yawwa, shi kuma baban na wani wakilin talaka, Allah isa dai lafiyarsa kalau.
Lafi wato baban nan naki ko ai ca wai bari ya tafi ya je ya huta, inda in ya dawo zaki gan shi ya yi kiba ya yi dimurmur, hutu wai na ƙarshen shekara.
To shi kenan, bari in taimako da farfesu, ai ba na bari haka ba kuma.
To wakilin talaka, ina fatan kana jin abin da ta kantama take faɗa ko Malam Awwali?
Allah ya yarda, zan taimako da farfesu.
To yana nan yana jira, amma fa na ɗawi shi tunda kin san babban mutum ne.
Dakali.
To madalla, muna godiya. Da akwai makarantu masu zaman kansu, darakta na kula da ayyuka na musamman. To ga kira ya shigo kuma. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, mun yi dawayya.
To malama Hajiya, ina muku fata alkhairi ke da baban hukuma.
To muna kairan gare ka mu insha Allah da duka masu sauraron.
Daga Tudun Murtala.
To muna sauraron ka.
Wato Hajiya, yau na ji abin da aka tattauna akan ilimi. Wato ya ga gaskiya tsakanin Allah, mu fa yanzu dai dan dai kawai mu dai kamar yadda dai muka saba dai muna sauraron kowanne maudu'i da mu a kawo mana. Amma ba a yanzu Hajiya, gaskiya karatu ya fi ƙarfin dan talaka.
Subhanallah.
Wallahi tallahi, to ni kaina a yanzu haka ina da yaro na, yanzu ya gama secondary school, dama na ce na ma siya mai kuran ruwa.
Abba, abba.
To kuɗin da zan bayar kullun ya hau mota ma ya tafi stadium ma makarantar da zai ci gaba. Ni kaina ta kaina nake yi. Wannan yanzu in ya gama secondary school din, in zai tafi wata babban makarantar, kin ganin ma ne kuɗi ne Hajiya. Kuma tallafin ilimin nan yanzu an zo an cire shi. Duk wani abu da kika sani dan ƙasa wanda zai taɓa ya ji daɗi Hajiya, babu shi ba a wannan tarayyar tamu ta Najeriya gabaki ɗaya, in dai za mu gaya kanmu gaskiya Hajiya. Yau to tsakani ga Allah, mu dai a yanzu talaka, kin ga ai da iyayenmu da kakanninmu suna gaya mana da ƴaƴan kwamishinoni da ƴaƴan attajirai da ƴaƴan talaka duk gabaki ɗaya ke gwamnati ake wannan karatun. Yanzu ce in ce kula Hajiya, ɗan garuwa in yana samun kuɗi, ɗan shi baya makarantar gwamnati. To kin gani ko su kansu malaman nan Hajiya, ya shiga ɗan majalisa yana ɗaukar miliyoyin kuɗi, amma ya shiga malamin makaranta kwata-kwata bai fi 30,000 ake bashi a duk wata ba.
Subhanallah.
Yanzu saboda Allah da ya za a yi Hajiya ya koyar da ɗanka ilimi? Ba zai yi ba. To saboda haka mu a Najeriya da mun haƙura ma, ni dai a yanzu gaskiya ni sadi na haƙura ma da makarantar boko.
A sabi ai ba haƙura ba ana
Layin ma kuma ya yanke ai, saboda ka gama layin ya yanke saboda bai ji daɗin magana
ta ba. Kuskure ne ka so yaro abin nan ruwa ya sunan sa
A'a, ai koya wa sana'o'in hannu ne, ai sana'a ce, yayi wannan sana'ar yayi karatu ranar da ba a'a zai yi bacin rai ne zai dawo insha Allah. To darakta, ban sani ba, ana nuna mana mai sallama lokaci yayi, ban sani ba a gurguje ko da dan abin da zaka dan janyo hankali cikin minti 1 haka.
Ni abin da nake so jama'a su yi abu, Bahaushe yana cewa wai dan tabi da magana da na bayi.
Sabiu.
Bahaushe ya ce wai idan tukunya ta yi bori, jikinta ta ƙona. So in ka in wai saboda wai shugaba a ƙasar nan kowane iri kace za ka yi fushi, ɗan ka kai wa fa shi ba gobe ba zuwa zai same ka ba, kuma kai za ka zuwa da abinka.
Kuma shi ya'yansa suna can suna karatu.
Saboda haka abu na ƙarshe nake son in ji hankalin mutane da Allah Annabi su taimaka mana, saboda yanzu hankalin jama'a ya fi koma kan kar ka tsammanin kawai da an ce maka anything private, da an ce maka anything private kawai ya kai Kuma in ya kai a ce wai in muna magana wai akwai wanda ya zo yake gaya mana kullum sai ku zo kun kasa riƙe makarantun ku, sai ku zo kuma ku gaya mana ku ce mana ga abin da za mu yi.
abu mai zaman kansa.
Kuma idan an samu matsala kuma a ce ai hukumar masu kula da makarantu ba abin da suke So aka mana san jama'a su fahimta cewa na faɗa a wani program, yanzu ma na sake faɗa a nan, ba na tsammanin cewa akwai wanda zai tsammanin wai dan shi dan Najeriya ne ce ya fi ka Najeriya ko ya fi ka musulunci.
zaman kansu.
Hajiya da kike zuwa nan ko shi malam da yake zuwa nan, ka ce kawai wani yana the other side kawai bai taɓa ganin ka bai ce ya fi ka musulunci. Bai fi ka ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, jama'a masu kallo da sauraro, kun ga yadda tattaunawa mu ta kasance a wannan yammaci, kuma lokaci ya mana halin nasa, amma muna neman mu shiga cikin wani shiri. A madadin wato dukkanin yan uwa abokan aiki da muka gabatar da shirin da su da babban bakonmu wato darakta Malam Mustapha Badawi Yahaya daga hukumar kula da makarantu masu zaman kansu, da baba na hukuma nan da muke aiki tare da shi, Baba Hamisu, shi ya ɗauka mana hoto a ɓangaren talabijin.
Akwai abokanan aikinmu a ɓangaren rediyo da kuma daraktar ta ba mu umarni, ni Gamba Ahmad Mustapha, a madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai, da ita jagorar ta Hajiya Aisha Sule, da ke ma sake saduwa da ku a wani shirin a kuma wani maudu'in insha Allahu in Allah ya kai mu. A huta lafiya.